Sabon Supreme Leader na ƙasar Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, ya yi sabbin raba muƙamai. Ya naɗa Ahmad Vahidi Commander in Chief of IRGC, ya ƙara masa girma to the General, Major General. Sannan kuma mataimakinsa ya koma Mustapha Izzati, ya zama mataimakin shi. Sannan kuma ya naɗa Hussaini Taib a matsayin Intelligent IRGC Organization Intelligence Officer, Hussaini Taib. Sannan kuma ya naɗa Ali Abdullahi as a Navy IRGC Commander. Sannan kuma mataimakin shi. Sannan an naɗa Mohsen Rezaei a matsayin Secretary Security National Council. An cire Mohammed Bagher Zolghadr, an naɗa shi sabo. Ya kuma nemi cewa su kawo haɗin kai a Islamic Revolutionary Guard Corps, su kawo spirit na jajircewa na sojojin juya juya hali, sannan su kawo tsari irin na addini wanda zai kawo haɗin kai, wanda zai kawo jajircewa, wanda zai kawo ƙwarewa irin na kimiyya da fasaha da kuma ƙwarewa irin na zamani, kamar yadda Said Mujtaba ya nemi wannan sabbin sojojin da aka naɗa su su yi. Sannan kuma ya yi kira a samu haɗin kai wanda zai koya wa abokanan gaba darasi idan sun gwabza yaƙi. Waton wannan sabbi-sabbin naɗin da sabon Supreme Leader ya yi a ƙasar Iran, Said Mujtaba Khamenei, kamar yadda na karanta cewa an yi wannan sabbi-sabbin saboda yawanci mutanen Commander in Chief of IRGC an kashe shi, an naɗa sabo. Sannan kuma sauran muƙamai yawanci duk an kashe su, ba a yi naɗi ba sai yanzu. Sauran muƙami kuma ba a faɗi sunansu ba, an ɓoye sunansu, amma an yi muƙamai. Especially intelligence unit, akwai wanda ba a faɗi sunansu ba for security reason. Sannan kamar yadda na gaya muku, shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian an ce ya yi zama da sabon Supreme Leader Said Mujtaba akan harkokin siyasa da kuma abubuwan da yake tafiya a ƙasan Iran. Sai dai ko shi shugaban ƙasan Iran Said Masoud Pezeshkian ya ce tattaunawa da sabon Supreme Leader yana da wahalan, is very difficult, yana da wahala sosai. According to majiya da na karanta, but Supreme Leader, office ɗin Supreme Leader sun ƙaryata. Sannan kuma shugaban ƙasan Iran shi ma ya ƙaryata, ya ce ya nemi zai yi resign saboda tattaunawan da ake tsakanin ƙasan America. Kun san Masoud Pezeshkian is a civilian government, while IRGC su kuma sojoji ne na juya juya hali under Islamic Revolutionary Guard Corps. So but shugaban ƙasa yana ƙarƙashin the highest political rank, shine Supreme Leader, shine Said Mujtaba. Shi yake naɗa shugaban ƙasa, shi yake cire duk wani muƙami wanda suke ƙarƙashin shugaban ƙasa, Supreme Leader ne yake naɗawa under his leadership. Shi ya sa ma idan kuka iya tunawa aka cire Mohammed Bagher Zolghadr, wanda shine Security National Council, wanda aka cire shi aka sa sabon Muhammad Reze. Muhammad Reze shi yana ɗaya daga cikin sojan da suka yi yaƙi da ƙasar Iraq a 1979, wanda suka yi juyin mulki na juya juya halin juyin mulki under Ruhollah Khomeini. Sannan kuma an naɗa shi a matsayin Commander in Chief of Islamic Revolutionary Guard Corps a 1981. A 1997 ya sauka, sannan ya koma siyasa. Yanzu kuma ya dawo an ba shi sabon National Security Council under Said Mujtaba Khamenei. To kamar yadda na gaya muku, labarin wani majiya amma babu ƙanshin gaskiya, cewa Supreme Leader ya ce idan Masoud Pezeshkian ya ƙara rubuta resignation ya tura masa, to zai yi signing, zai approving cewa ya yi resign, za a naɗa sabon shugaban ƙasar Iran. Kamar yadda na gaya muku cewa shi Supreme Leader baya son a yi ƙara yin tattaunawa da ƙasan Amerika saboda mutane ne wanda ba su da amana. An yi tattaunawa da su sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sun karya alƙawari. So yana ganin kamar sake tattaunawa da ƙasan Amerika ɓata lokaci ne saboda mutane ne maciya amana. Tattaunawa da su bai da wani muhimmanci ko bai da wani amfani saboda sun karya alƙawari, sun yi amfani da tattaunawa wurin kai hari ƙasan Iran, musamman kashe shugabannin ƙasan Iran da kuma nuclear scientist nasu. So tattauna da su mutane ne wanda in ka tattauna da su halinsu ba zai canja ba. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya spokesman na Islamic Revolutionary Guard Corps Hussaini Mohebi ya yi maganan cewa fa Ba fa za su buɗe Strait of Hormuz ba sai ƙasan Iran sun bi tsarinsu da dokokinsu. Sannan kuma su ba za su canja daga dabarunsu na jajircewa ba. Shi kuma Muhammad Maga Zulka ya ce sai ƙasan Amurka ta canja halinta. Me halinta? Shine sai ta bi tsarinsu guda biyar. Na farko shine ta yadda frozen asset nasu, wato dukiyansu da suka riƙe, su sako musu. Sannan kuma su yadda cewa ba za su ƙara kai musu hari ba, da su da ƙawayensu Lebanon, Yemen da Gaza ba za su ƙara kai hari ba. Sannan kuma again su yadda cewa duk wani war damages nasu, duk wani asarar da suka musu na yaƙi, su yadda za su biya war damages nasu. Wannan yana ɗaya daga cikin condition da ƙasan Iran ta sawa. Sannan a cire musu takunkumi, duk wani takunkumi da aka sa wa ƙasan Iran, a cire mata wannan takunkumi. Sannan kuma Navy US blockade wanda aka yi Strait of Hormuz a Gulf of Oman, a cire wannan tare jiragen ƙasan Iran da suke. In sun yi haka, to su sun yarda cewa za su buɗe Strait of Hormuz, ya zama da cewa 20% of world shipment wanda gas da oil ake fiddawa ta wannan Strait of Hormuz, sun yarda za su buɗe. Allah sa mu dace.